إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني، كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin samai da ƙasai, wanda yake jujjuya al'amura kamar yadda ya ga dama. Yakan azurta wanda ya so a lokacin da ya ga dama, yakan kuma karɓi arziki daga hannun wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Ba a tambayansa game da abun da ya aikata, ba a tuhumansa game da abun da ya aikata, sai dai a tuhumi bayi ko a tuhumi wani kuma bayan Allah. Babu gyara cikin tsarinsa, babu gazawa cikin tsarinsa, sifofinsa duka cikakku ne, babu na ƙasu tattare da sifa ɗaya daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Sifatullah kulluha sifatu kamal. Sifofin Allah duka sifofi ne na cika da tumbatsa da isa. Shi kaɗai ya cancanta bauta masa ba tare da haɗa shi da wani abun bauta ba. Wanda ya kaɗaita shi da bauta shine wanda ya yi nasara duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da bauta masa, ya kare mu daga sharrin shaiɗan, ya kare zuriyarmu da iyalanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sakanka masa da dukkan alkhairi da fiyayyen alkhairi bisa isar da saƙon Allah da ya yi da bayyana shiriya ga mu al'ummarsa da karantar da mu alƙur'ani da ya yi, bisa koyar da sahabbansa da ya yi, har ilimin ya gangaro zuwa ga zamaninmu, ya kuma gangara insha Allahu zai je ga ila yawmil qiyama. Mun tabbata sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne mafi alkhairin mutane na wannan al'umma ɗin. In ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wanda ya kai su, radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Wannan fili na tarkon shaidan ko turakun shaidan ko tarkunan shaidan wadda ake gabatar da shi a wannan gidan TV mai albarka, Wisal Hausa TV, Wanda yake yayata wannan karantarwa da ma karantarwar manya-manyan malamai zuwa ga sansani daban-daban na duniya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi ayyukanmu, ya azurta mu da ikhlasi, ya sa muna da lada cikin abin da muke aikatawa. Allah ya karfafi duk wanda yake da hannu cikin gudanar da wa'innan abubuwa, ya kuma sanya manufa ɗin ta zama Allah ne, Allah kuma ya karɓi ayyuka ɗin, wallahu a'lam. Wannan fili ya kasance yana tattauna abubuwa, musamman masail da rayuwarmu da kuma yadda shaidan ya samu a gaba, da kuma tarko daban-daban wanda shaidan ya ɗana domin harban bayin Allah mu'minai, waɗanda suka zama su ne shaidan yake wato nufa ya ga cewa ya ɓadda su daga tafarkin Allah zuwa ga tafarki nasa na shi shaidan, daga hanyar gaskiya zuwa ga ƙarya, daga shirya zuwa ga ɓata. Wannan tsari da shaidan ya ɗauka har Allah subhanahu wata'ala ya bar shi don ya zama jarrabawa ga rayuwarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa shaidan ya jiri min ibni adama majarad dam, yana gudana a jikin mutum irin yadda jini yake gudana. Kullum shaidan yana tare da mu cikin duk abin da muke. Kai, shaidan bai gushewa yana neman ɓadda ɗan adam hatta a cikin sallah. Kana karanta Alƙur'ani a cikin sallah, shaidan yana neman ya ɓadda mutum. To ina ga wanda shi kuma yake cikin wani hali inda babu karatun Alƙur'ani? Ina ga wanda baya tare da alwala? Ina ga wanda ba a masallaci yake ba? Ina ga wanda yake kasuwa? Idan shaidan ya je gurin na masallaci don ɓadda shi, me kake tsammani ga wanda yake kasuwa? Abinda a daidai wannan lokaci muke so filin ya waiwaya zuwa gare shi shine wani babban makami na shaidan da babban tarko na shaidan da ya sanya bayin Allah musamman a wannan zamani yake harbin su da shi ta inda ba sa tsammani. Shine babban tarko mai zafi mai kama mutane, shine yaɗa jita-jita da maganar da ba gaskiya ba, ko da maganar da mutum ba shi da tabbas a kanta. Yaɗa jita-jita a yau ya zama abun ado a cikin al'umma. Mutum ya ci gaba da ba da labarin abun da ba shi da tabbas a kai ya zama abun alfahari a yau. Wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa Mu'adh radiyallahu ta'ala an, da wanda yake so ya nusar da shi zuwa ga ɗabi'u, yake ce masa: "Kuffa alaika haza, kuffa alaika haza." Ya nuna masa harce, "Kuffa alaika haza." Wadda har Mu'adh yake cewa: "Ya Rasulallah, yanzu ashe awa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bih? Yanzu ko magana da za mu yi ma, maganganun da muka yi ma, har sai an yi mana hisabi a kai, ko kuma za a iya kama mu in mun faɗi magana a kanta?" Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce? "Thakilat ka ummuka ya Mu'adh." Ta ashe Mu'adh baka san me ake ciki ba. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna wa cewa kai akwai ma abun da ya kai makura wajen kifa mutane, ya kifa fiskokin mutane ko ya kifa karan hancin mutane a cikin wutar jahannama irin in ba abun da suka faɗa da bakinsu ba, in ba sakamakon harkar harcensu ba. Ai babu wani abu wanda malamai suka ce babu wani abu a duniya wanda ya cancanci a sashi a kurkuku, a kulle, a tsare irin harce. Duk gabar ɗan adam, yawanci duk wata gaba da za ta yi barna, harce ne ke jagorantanta zuwa ga ta yi barna, domin sai an yi magana ake tsara abu.
To harce ɗin nan, shedan ya wargaza tarbiyyar mutane akan harce. Zamaninmu yau kowa jira yake ji magana ya faɗa, sawa'an ta yi gaskiya ce ko ƙarya ce, musamman in ta shafi mutuncin wani mutum ko in ta shafi mutuncin wasu mutane. Mutum kawai farin ciki yake ya ji labari ya faɗa. Allah Allah yake a kawo masa ya yayata. Wadda shi yasa in ka gana yawan magana akan mutum a yau, to in aka yi sa'a zai samu tsira ranar tashin alkiyama, saboda yawanci ana kankare masa zunubinsa ne. Yawanci ana kankare masa zunubinsa ne. Wani ba zai samu shiga aljanna ba sai yawan maganganu da aka rinka faɗa a kansa. Don haka wasu mutane za su ci nasara ranar tashin alkiyama saboda bibiyan maganganu a kansu. Mutane a yau harcensu ya zama bashi da birki ko kaɗan. Shaidan ya riga ya halatta musu abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta musu, ya halatta musu abun da Allah subhanahu wataala ya haramta musu. Allah subhanahu wataala yana cewa wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka yadda ka furta abun da baka da ilimi a kansa, sawa'an mutuncin wani ne, mutuncin wasu mutane ne, gidan wani ne, harkar wani ne, jarin wani ne, aikinsa ne, sana'arsa ce kake so ka aibata. Kar ka yadda ka faɗi abun da baka da ilimi a kansa, kar ka furta. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka yadda. Wannan ayan kai ka ce babu ita a cikin Alkur'ani in ka lura da yadda musulmai suke maganganu a yau. Wannan ya faɗa, wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, duka ƙarya, duka shaci faɗi, duka jita-jita. Kuma babu wani ɗaya daga cikin wanda zai furta jita-jita face ranar tashin alƙiyama sai an yi masa hisabi a kai. Ko gaskiya mutum ya faɗa, in ta taɓa mutuncin wani sai an yi hisabi a kai, domin ba a yadda ba, balle ƙarya kuma ta taɓa mutuncin wani. To shaidan ya gama da mutane a wannan gurin. Shaidan ya gama illa wa mutane a wannan gurin sosai. Babu wanda ya tsira sai wanda Allah ya kiyaye. Wasu sun bi gidajen mutane don su ga abin da yake ciki su faɗa, kuma in sun zo faɗa sai sun yi ƙari da ƙarya. Wasu kuma suna jira a faɗo su ƙara su ɗora. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Wasu aka ga mutuncin wasu ma ta hanyar alfasha ake faɗa. Wani ma malami ake taɓawa, wani mai mulki ake taɓawa, wani mai kuɗi ake taɓawa, wani salihin bawa ake taɓawa. Wasu ba su san ma me suke taɓawa ba. Shaidan kawai, shaidan ya yi nasara, ya gama da mutane a wannan ɓangaren. Kame harce a yau sai kaɗan daga cikin mutane ɗaiɗaiku. Ilimin mai ilimi bai hana shi surutu akan bayin Allah ba, bai hana shi yayata ƙarya da gaskiya da ya ji akan bayin Allah ba. Ilimin mai ilimi bai masa da baibayi ba. Da yawa zuwa makarantar masu zuwa makaranta bai hana su yaɗa jita-jita ba. Zuwa gurin wa'azin masu zuwa gurin wa'azi bai hana su yaɗa jita-jita ba. Zuwa gurin ta'alimat, sauraren karatu, sauraren kaset na karatu, buɗe tashoshin wa'azi da ilimi da karatuttuka da wa'azozi da nasihu bai hana mutane, bai canja su ba, bai canja su ba, bai hana su yaɗa jita-jita ba, bai sa sun kame harcensu ba. Sai dai kawai ya zama hujja a kansu. Za su je gaban Allah suna da cikakken hujja, saƙo ya iso musu cewa babu kyawu. Akan haka suka jure, suka jajirce, suka haƙura, suka ce lalle za su yi abin da Allah ya ce babu kyawun, sun ce sai sun saba masa kuma za su yi. Saboda me? Saboda bin tafarkin shaidan. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Allah ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Faɗin abun da ba ilimi fa Allah ya gwama shi da shirka a guri guda. Cikin maganan ayar da Allah ya faɗi manya-manyan kaba'irai na farkon su shirka, cewa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku ƙiri maganar da ba gaskiya, ba ku da tabbas akan ta ku faɗa.
Balle ku jingina ta ga Allah, balle ku ce Allah ne ce. Don haka wannan al'amari ne wanda ya zama ruwan dare a yau. In ka je kasuwa, shaguna, yaɗa jita-jita ne ake yi, maganganun mutuncin wasu ake yi, sharholiya ake faɗa, labarai na ƙarya ake faɗa mafi yawa. In ka je ma'aikatu, gurin duk da ka ga daba, yawanci ana yayata ƙarya ne. Wane ya wuce ne a yi maganarsa kuma ƙarya, ko da da ɗan gaskiya gaskiya ciki, mafi yawa ƙarya ce. Kuma mutane sun gamsu da haka, da haka suke jin daɗin rayuwa, kuma da haka suka shirya za su je gaban Allah, da cin mutuncin 'yan uwansu, da taɓa mutuncin 'yan uwansu, da taɓa mutuncin salihan bayi wani lokaci, da taɓa mutuncin salihan bayi. Da haka suka ce za su je gaban Allah. Sun yi alkafura za su dira gaban Allah da wannan ɗabi'a ɗin. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Allah ka kare mu, ka kare haratanmu daga barna. Allah ka kare harcenmu daga barna, ka kare harcenmu daga yaɗa jita-jita. Allah ka kare mu daga faɗin abun da ba gaskiya ba akan bayinka. Allah ka kare mu daga yawan maganganu akan bayinka. Allah ka azurta mu da ambaton Allah, da ambatonka, da salati wa manzonka sallallahu alaihi wasallam. Mutane sun bar gaskiya sun kama ƙarya, sun sake reshe sun kama ganye. Ana so mutane su cika lokacinsu da tasbihi, da hailala, da ambaton Allah, da salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su toshe kunnuwansu daga sauraren ƙarya, daga sauraren jita-jita, daga yayata labarai. Su kame harcensu daga yayata labarai wanda ba na gaskiya ba, su faɗi alkhairi. Mutane sun kasa, mutane sun ƙiri ƙarya sun faɗa. Ba su jin daɗin zama da juna sai in ƙarya ake a gurin. Ba su jin daɗin zama da juna sai in cin naman wani ake a gurin. Ba kai cin nama da annamimanci ya zama shine ruwan shan gurin zaman mutane musulmai. Cin kafan 'yan uwansu musulmai da gulmace-gulmacen 'yan uwansu musulmai da yayata ƙarairayi akan 'yan uwansu musulmai shine ruwan lemo na sha a duk inda kaga musulmai sun taru suna zaune mafi yawa, sai gurare kalilan. Sai dai in ambaton Allah ake yi, ko wa'azi ake yi, ko nasiha ake, ko karanta littafin Allah, ko karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma in wani sa'i mitin ake yi wanda ya shafi harkar addini ko harkar al'umma. Amma in ka cire wa'innan, mafi yawan guraren da musulmai suke zama babu alheri tattare da shi, mafi yawa babu alheri. Don haka shaidan ya tsaya kai da fata. Yadda Allah ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, shi kuma shaidan ya ce a ya Allah, ai sai na sa su da haka za su zo gurin ka ya Allah. Allah fa ya rantsuwa la'amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Fa Allah ce la'amla anna jahannama fa minal jinnati wan nasi ajma'in wastafziz man istata'ta minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi khaylik wa rajlik wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum. Haba, wama ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, wama ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Allah subhanahu wataala ne fa yake gaya wa shaidan wannan, je ka itarayya da su cikin kaza, ja su ta ɓangare kaza, ikururuwa za su ansa duk abin da kake shiga ka yi, yi musu alkawarin ƙarya. Allah ce ba komai shaidan yake yi wa mutane alkawari ba illa gururan, sai rudani. Haka shaidan yana nan ya shirya hanyoyi na rudani da hanyoyi na yaudara da hanyoyi na ƙarairayi da hanyoyi na ba gaskiya ba. Don me? Don ya ɓadda mutane. Su ko mutane sun tsaya kai da fata sai sun haɗu da Allah a wannan lamari. Intisharul akhbar yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Yaɗa labarbaru ba na gaskiya ba yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Za ka ga mutane suna faɗin labarbaru wanda ba na gaskiya ba in tashin alƙiyama ta dosu. Wannan ya faɗi wancan, wancan ya faɗi wancan, cewa an ce kaza, an yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya ce kaza, ba tare da gaskiya ba.
Gidan wane kaza, gidan su wane kaza, wance kaza, me kaza, duka ba tare da gaskiya ba. Kuma mutane sun tsaya akan haka, da haka suke so su je su haɗu da Allah. Amma za ka gansu a masallacin an kira sallah sun taru taruwan banza mafi yawa. Don duk wanda zai tsaya ya yi sallah yu a tashi, zuciyarsa tana cike da hikit akan wasu bayin Allah, jira yake kawai a fita. Tun a cikin masallaci yana maganan wasu, wallahi sallansa ina? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha ne. Kuma wannan yaɗa labaru na ƙarya da riba da annamimanci duk gaba ɗaya alfasha ne. Mai sallan ƙwarai bai waiwayawa zuwa ga wa'innan abubuwa. Lokutansa gaba ɗaya ya cika su da karatun Alkur'ani, da karance-karance, da yin abu mai amfani, da karatu masu amfani, da sanin addini, da faɗin alkhairi, amma ban da sharri, ban da sharri. Ya toshe kunnuwansa daga sauraren sharri. Bai damu da sai ya ji labaran gidajen wayansu mutane ba, bai damu da sai ya ji labaran mutuncin wasu mutane ba. Abin da ya dame shi ne ya zai ya haɗu da Allah lafiya, shi kansa ya yi tsira. Amma mutane a yau ina, haka kawai zaka ga mace kaman jaka ta bazama ta bar gidanta, ta tafi wani gida kawai don ta jiyo labari ko don ta gano gidan. Kaman tumakai haka wasu zaka ga matan suke tafiya, rababe rababe rababe, ba a kira su ba, gayyace su ba, sai sun je sun ji me ake yi, sai sun je sun ga me ake yi. Wal iyazu billah. Da haka za ku je gaban Allah, da haka za a je gaban Allah, a je a yi shewa ana dariya, a zo a faɗi ƙarya. Ki je ki ga me ake, ina ruwanki? Ba a gayyace ki ba, me za ki je ki gawa? Gidanki ba, gidan da kike so ki je ba kasuwa bane, ba asibiti bane, ba masallaci bane. To me za ki je ki a gida? Me za ki je ki a gida? Kai a yau an waye gari kulle gidanka in kai wai mutane suna jin haushi. Ba fa gidansu ka kulle ba, naka ba. Me za su je su yi a gidanka? Ina ruwansu? Har a kulle mun gida wai don kan na shiga, kuma in ce na shiga. In ba mutuwar zuciya da sharri ba, da munafurci da dabbanci. Mutum ya kulle gidansa ka ce ka shiga, me kake so ka yi in kai mutumin kirki ne? Me kake so ka yi in kai mutumin kirki ne? Mutane sun zama kamar shashashu a bayan ƙasa kawai, dole sai sun jiyo sun faɗa, dole sai sun gano sun faɗi ƙarya, dole sai sun yi zato kuma su gaskatar da zaton cewa eh da gaske haka zaton yake, kuma su faɗa, kuma za su je gaban Allah. Saboda kawai an zaɓi tafarkin shaiɗan, an zaɓi tafarkin shaiɗan, shi ake so, ba tafarkin Allah ba. Harkar shaiɗan ce damuwar, ita ake so. Wal iyazu billah. So insha Allah ta'ala za mu dawo bayan wani ɗan lokaci kaɗan, za mu je hutu rabin lokaci. Wallahu a'lam.